Hausa Media Circle. Za ku ji cewa Ahmad Bola Tinubu na shirye-shiryen ficewa daga jam'iyyar APC. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. A satin da ya gabata ne jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wasu jigajigan jam'iyyar APC da na PDP na shirin komawa wata jam'iyya. Daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan wanda ake raɗe-raɗin cewa zai iya komawa jam'iyyar SDP don cimma ƙudurinsa shine Ahmad Bola Tinubu. Wasu magoya bayan Tinubu sun shawarce shi ne da ya tanadi zaɓi na biyu ko da bai samu tikitin takara a jam'iyyar APC ba don cimma yarjejeniyarsa ta gaba. Matakin da Tinubun ya ɗauka an ce ya samo asali ne sakamakon lamarin da ya kai ga fitar da 'yan takarar shugabancin jam'iyyar APC da wasu muƙamai daban-daban a taron jam'iyyar da ta gabatar a Abuja. Sai dai kuma a ɓarayin na SDP, wacce ake ganin ita ce mafita, ta bayyana cewa ba za ta zama kara zube ba ga kowane irin ɗan takara. Da aka tambaye shi game da Tinubu, muƙaddashin shugaban na ƙasa ya yi bayani cewa yayin da jam'iyyar ke maraba da kowane irin ɗan siyasa daga sauran jam'iyyu waɗanda ta amince da su, dole ne su zamanto mutane masu mutunci wanda ba a taɓa zargin su da wawushe dukiyar al'umma ba. Muƙaddashin jam'iyyar na ƙasa ya ƙara da cewa muna maraba da mutane daga sauran jam'iyyu waɗanda suke ganin ba a yi musu adalci a nasu jam'iyyun ba, amma ba za mu zamo abin dogaro ga masu son rai ba waɗanda su ne matsalar Najeriya. Shugaban jam'iyyar ya yarda da cewa akwai 'yan takara masu mutunci sosai a APC da PDP ɗin, kuma su ne za a yi maraba da zuwansu jam'iyyar. Ya ce ba za mu yi maraba da mutane da aka yanke wa hukunci ba ko da sun ce suna ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Ba za mu yi maraba da mutane da ke shari'a a kotu ba ko da ba a tantance lamarin ba. Ya ci gaba da cewa idan binciken farko muka duba lamarinsu muka ga cewa akwai zarge-zarge a kansu, ba za mu ba su takara ba. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na yanzu wanda yake zuwa muku daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.